Assalamu alaikum warahmatullahi uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A ɗan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha tamu mai albarka, da ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, wanda hakan zai ba dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, wannan bidiyo mun kawo muku bayani ne akan update wanda aka yi a game da waɗanda suke da VTU website. So idan ba ku manta ba, a CBN sun sa dokan cewa kowane account wanda ba ya upgrading ba za su yi blocking nashi. A wannan channel ma mun kawo wannan tallan, a lokacin ba mu yi tunanin cewa ma wannan updating ɗin zai shafi masu VTU business ba da sauransu. So amma kuma daga ƙarshe sai abin ya kasance duk wanda yake da VTU website, so in yana da Monnify account, zai ga Monnify sun turo mai wannan updating, wannan sun turo mai email kamar haka wanda za su ce "Important notice on virtual account creation requirement". So za ku ga sun ga yana sun rubuta "Dear partner, with respect to earlier email on virtual account creation". So za ku ga sun rubuta, ga nan sun sa doka "Completed charges to support BVN specification on account creation and API. So to update BVN on existing account." So kun ga, so wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na yi wannan bidiyo akan cewa to deadline ɗin ya riga ya cika wanda suka rubuta. Kun ga wanda duk wani wanda yake da VTU website, in dai website ɗin shi bai da wannan option wanda mutum zai shiga ya yi updating, ya yi KYC, ya sa BVN ko NIN number, so ba zai samu access da Monnify su dinga bashi account number da mutane za su dinga automatic funding ba. So da wannan dalilin ya sa a Top Up Mate software su ne waɗanda ba su da option na NIN number da dai sauransu, to suka ƙirƙiri wannan features ɗin cikin website ɗinsu. So idan kuka duba za ku ga cewa an riga an yi updating ne, an riga an yi updating na software an sa. Idan kuka duba script ɗin da muka yi bidiyo da shi ya ban ko homepage ɗin shi ba irin haka ba. So a taƙaice wannan shine sabon updating da aka yi. So ya kamata kowa wanda yake da VTU website shi ma ya yi ƙoƙari ya yi wannan updating. Ya yi ƙoƙari ya yi wannan updating. Idan bari mu yi login ku ga. Idan 336. So idan kuka shigo cikin website ɗin, za ku ga an ɗan samu canji kamar haka. Kamar yanzu misali, za ku ga ga option nan KYC update, update your BVN or NIN number. So wannan dole ne kowa ya samu wannan updating idan kana so dai ka ci gaba da kasuwancin business. Bancin haka kuma wannan script ɗin yana an ɗan samu security sosai fiye da wancan script wanda muka yi video tutorial da shi. So duk wanda yake da website yake buƙatar a yi mai irin wannan updating, so sai ya yi mana magana kai tsaye. A link na nan a comment, a first comment namu, ko kuma a description na wannan bidiyon za ka ga link wanda zai zo da kai. Idan kana buƙatar sabon script irin wannan, so za a baka updating ɗin sai ka je ka yi. So idan kuma wanda suke so su ma su yi website, so ya kamata su san cewa lallai wannan script ɗin shi ya kamata su yi amfani da shi wanda yake da updating. Kamar yadda kuka gani, idan ka shigo updating ɗin za ka ga an rubuta ma, ko kuma in ce idan ma ka je funding, ka je gurin sa kuɗi, za ka ga an rubuta ma so "Generate account number. To fund your wallet automatically by bank transfer, you need to generate and dedicate account number using your BVN." So za ka ga inda za a rubuta generate account number. Idan ka shigo za ka ga option wanda za ka sa BVN number, first name, last name da kuma number ka wanda za ka yi updating direct za su baka account number wanda za ka dinga transaction. So ko da ka yi updating ɗin, ko da yanzu ka yi ko baka yi ba dai, duk da deadline ya riga ya cika amma sun ƙara kwanaki, to ko yaushe za ka daina ganin sababbin users ɗinka ba za su samu access da account number ba. Users ɗinka za su daina samun account number da za su yi deposit automatic in dai ba su yi wannan updating ba. To ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya yi wannan updating. Idan kana buƙatar wannan updating, to sai ka yi mana magana. Idan ka duba a description za ka ga link wanda za ka ga number mu ta WhatsApp, ko kuma a first comment za mu ajiye. So duk wanda yake da buƙata sai ya mana magana. Mun gode sosai. Mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allahu. Za mu ajiye muku wani bidiyo kuma mai muhimmanci ga waɗanda suke da website. So duk da wasu suna ƙorafin cewa wasu suna so su yi adding wani API da sauransu. To insha Allahu za mu yi bidiyo Next bidiyon mu da za mu yi bayani ne akan yanda mutum zai adding website. Ko a ina ka ga website wanda yake da sauƙi wanda za ka dinga saran data gurin shi, so zan yi bidiyo akan yanda za ka yi connecting ɗin shi da website ɗinka, ka dinga saran data daga gurin su. So mun gode sosai. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like kuma ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana.